An gudanar da bukin tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda suka rasa rayukansu a yayin da suke kare martabar ƙasar nan na shekara ta 2026 a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, wanda sakataren gwamnatin jiha Alhaji Abubakar Muhammad Nakwada ya wakilta, ya ba da tabbacin goyon bayansa ga shirarwan da ke da manufar inganta rayuwar sojojin ƙasar nan da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a fagen fama da kuma jajirtattun sojojin da ke ba da gudunmuwarsu wajen samar da tsaro. Ya ce sadaukarwar 'yan mazan jiya ba za ta tafi a banza ba, saboda jajircewarsu ta taka rawa ta musamman wajen samar da wanzajjen zaman lafiya a ƙasar nan. Gwamnan ya kuma yaba da rawar da sojoji da kuma sauran jami'an tsaro ke takawa wajen shawo kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Ya nanata buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatoci da jami'an tsaro wajen samar da wanzajjen zaman lafiya a jihar nan. Shugabar ƙungiyar mata da 'ya'yan sojojin da suka rasa rayukansu a fagen fama ta jihar Zamfara, Hajiya Mai Jidda, ta yaba da taimakon da gwamnatin jihar Zamfara ke ba ƙungiyarsu, ta kuma yi fatar za a ƙara.
Ta dube mu ba don mu uwaye mata ba, don yawancin wahalhalun mata na 'ya'yansu ne. Ta dubi 'ya'yanmu, za ta dube mu ne saboda 'ya'yan da aka bar mana.
An dai gabatar da addu'o'i ga 'yan mazan jiya da kuma kira ga al'umma da su bayar da goyon bayansu ga jami'an tsaro domin samun nasarar yaƙi da ta'addanci. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.